Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da kalaman wata 'yar TikTok wacce ta ci alwashin cewa za ta yi wa mabiyanta bidiyoyi tsirara. Ma'ana za ta yi irin bidiyo nan da suke yi a TikTok, clip clip da suke yi, short videos, za ta yi musu tsirara domin ta burge su. Mun samu wannan bidiyon ne bayan tambayar da muka jefa zuwa ga malamai game da abin da ɗaya daga cikin 'yan fina-finai mai suna Yusuf Muhammad ya faɗa a wata zantawa da aka yi da shi a gidan rediyo, cewar suna so a cikin fina-finansu su riƙa yin abubuwan da suka shafi addini, aƙalla suna kwatanta addini. Idan aka hana su yin fina-finai misali, to fa wasu za su iya zuwa su riƙa yin fina-finai da harshen Hausa ko ma su je Amurka su yi, su yaɗa abin da tsiraici ne, batsa ce, ɓanna ce. Mun gama sharhi akan wancan bidiyo nasu tare da faɗin matsayinmu game da maganganunsa. Daga bisani a jiya muka samu bidiyo na ita wannan mata tana ikirarin za ta yi wa mabiyanta wato bidiyo tsirara, wanda hakan ya ji hankali na na ga cewa ya kamata a ce mun ɗauko waccan magana da maganar wannan. Haka kuma ma na ga ya kamata mu ɗauko magana game da ɓannar da 'yan TikTok suke yaɗawa, mu yi muƙarana, mu yi awo tsakanin ɓannarsu da ɓannar da 'yan fina-finan Hausa suke yaɗawa. Wanne ne ya fi yaɗa sharri? Menene makomar TikTok in ya ci gaba da tafiya haka a Najeriya? Me makomar fina-finai? Duka waɗannan abubuwan za mu tattauna a kansu a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saurari jawaban ita wannan 'yar TikTok.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masoya na 'yan iska na TikTok na zama duk duniya gaba ɗaya.
Subhanallah. To tun daga nan ta riga ta yi wa mabiyanta tambari, ta musu laƙabi da cewa 'yan iska ne. Saboda duk abin da take yaɗawa iskanci ne, ba ta yaɗa alkhairi. To kaga kenan duk wanda zaka bibiye suna bin wannan mata, suna bin shafinta, wannan fa sunan ya hau kansu. Tun daga nan ya kamata wasu su gane irin shafukan yadda ya kamata su riƙa bi. Duk lokacin da wani mutum yake yaɗa ɓanna kake bin sa, kar ka riƙa zaton alhakin a kansa ya takaita, da kai da shi duk kun yi tarayya a cikin abu ɗaya. Kamar mace ce karuwa, ba zai yi mace tana karuwanci kana zuwa kai ma kana abin da take kuma kake ce mata karuwa, kana zagin ta ba. Duk abin da ka gaya mata kai ma kana yi. Kaga kai da ita kun yi tarayya cikin wannan sifa ɗin. Da haka da ita da take yi da masu kallon nata duka sun cancanci wannan lakabi wanda ta raɗa musu cewa 'yan iska ne.
Masoya na 'yan iska na TikTok, ina sanar da ku zan sakar muku sababbin videos ina da kuke damuna kwana biyu, kuna cewa ku kuna son in sakar muku bidiyo, in fara yi muku bidiyo tsirara. To shine yanzu zan fara yi muku bidiyo tsirara insha Allah. Shine nake so in gaya muku. Duk wanda yake so in mai bidiyo tsirara ya yi min magana a comment section, mu haɗa comment section. Duk wanda yake so in tuɓe tsirara in yi mai bidiyo, mu haɗa comment section.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba ce babba da ta kamata duk wanda ya ji irin wannan sautin na jakantaka ya yi tarji'i ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin nan da manzon Allah ya faɗa zai faru ƙarshen zamani, za a waye gari wasu mutane suna jima'i a titi irin yadda jakuna suke yi. Irin waɗannan kalaman kamar suna ƙwanƙwasa ƙofar fara faruwar wancan abin. Domin wacce ta yi ikirarin za ta yi fim tsirara, za ta yi bidiyo tsirara, kuma take kiran ra'ayin mabiya, ba ta jin tsoron hukuma ɗaya kenan, ba ta jin tsoron, balle ta ji tsoron wato su mabiya ɗin da comment ɗinsu. To wannan yana ba da hasken cewa wata rana za a iya yin zina tsirara a titi ba tare da an ji tsoro ba. Na'am, ya faru a Zamfara inda aka kama wasu a tashar mota sun yi irin wannan aika-aika. Wannan musiba da mai kama. Abin ban haushi, duk wanda da zaka je, ban buɗe shafin ta ba tunda ban san me shafin ta ba, bidiyon na samu. To da zaka nemi shafin nata ka je ka bi comment, zaka je ka tadda da yawa suna tsinewa suna zagi. Amma abin takaici, masu tsinuwar wasu ba karo suka ci da bidiyon ba, ba tura musu akai ba. Da yawa wasu dama suna cikin masoyan nata da take faɗi. Idan har wata mace tana iya yin abu na batsa ta nuna tsiraici, kai kuma ka kalla, to in fa ka tsine mata tunda kai ma kana kallo, to fa tsinewa za ta haɗa kai da ita ne gaba ɗaya. Domin dukan ku kun yi tarayya cikin laifi guda, ita ta yi kai ka kalla, dukan ku kun zama tsinannu. Da haka mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su kiyayi yaɗa sharri a cikin al'umma. Duk laifin da ɗan adam zai yi tsakanin shi da Allah subhanahu wataala, Allah zai iya yafe masa, amma Allah baya yafe laifi biyu, haƙƙin wani da kuma laifin da mutum ya a cikin jama'a, yayi a bainar jama'a ko kuma yayi a ɓoye zo yake ga mutane, duk baya cikin abin da Allah yake yafewa. Allah baya rufe asirin masu irin wannan. Manzo Allah na cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun, duk al'umma ta an musu afuwa, an musu rangwame, Banda masu bayyanawa. Aka ce su waye mujahirun? Yace wanda zai abu a ɓoye ya fito yana ba da labari, wanda zai faki dare ya zunubi ya zo yana faɗi da rana. To ya kuma wanda ya fito yake yin ɓanna ɗin a titi? To yanzu wannan ikirarin da wannan ta yi, tana so ta yi wannan ainihin wato bidiyo na tsaraici, tana jira ta ji ra'ayin masoyanta, da ita da ta ce za ta yi, da waɗanda suka ji a ransu suka furta suna so ta yi, da waɗanda ba su furta ba, su ce komai ba, su faɗi da baki ba, su yi comment da rubutu ba, amma a ransu sun ji suna so ta yin, suna jiran ranar ta zo, gaba ɗaya suna cikin azabar Allah Maɗaukakin sarki. Ku saurara, Allah yana cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, lallai ne waɗanda suke so alfasha ta yaɗu cikin masu imani, Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Azabar da Allah zai yi azaba ce da mutum shi kansa bai san ta ina za a bullo masa ba, bai san gwargwadonta ba. Duk irin azabar da zaka tunanin Allah zai ba, bai zama dole ta nan zai bullo maka ba a nan duniya da kuma lahira. Shi yasa ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ya sani ku ba ku sani ba. Mana ya san hanyar da ya kamata ya bi ya azabtar da ku, ko kuma ba ku san ta inda zai bullo muku ba. Ya san ta inda zai kama ku, ko kuma ba ku san ta ina zai kama ku ba. Ya san matsalar da za ta gurgunta ku, ko kuma ba ku sani ba. Duk wani abu da kake nema na cin nasara a rayuwa, duk wata buƙata da kake da ita a rayuwa, Allah zai iya yaƙarka da ita. Sai ka tafi gadan gadan kana nema, Allah ya tankwabar da abin. Wata musiba da kake gudu ta faɗa ma, duk abin da baka tunani na sharri zai iya samun ka ta dalilin son ka yaɗa alfasha. Da haka masu son yaɗa alfasha, mutum ya ji a ransa ma yana so a yi irin wannan bidiyon, ya shiga cikin wannan azabar da Allah ya faɗa har sai ya dawo ya tuba. To a nan ne zan so in yi magana game da wato abin da shi ɗan fim wancan da na yi magana, Yusuf Muhammad, azantawar da aka yi da shi, ya yi kawo koken cewa idan aka daina fina-finai, wataƙila wasu za su zo su yi amfani da harshen Hausa su je su riƙa fina-finan tsiraici. To yanzu ga wannan da ta yi magana, bana ji yar fim ce, a wata manhaja mai suna TikTok ta yi wannan ikirari ɗin. Kuma ya kamata a ce hukuma ta bi sawunta ta kama ta a duk inda take. Bai kamata mutum ya yi wannan ikirarin ba kuma a bar shi. A nan ne nake ganin sakacin hukuma. Idan wani ya zagi matar shugaban ƙasa a Twitter ya yi rubutu, dandanan an kama shi. Irin waɗannan me yasa ba a kama su? Su addini suke wahayi, me yasa ba a neman su a kama su? Akwai mamaki game da lamarin shugabanni. A ɗan fim ya yi ikirarin cewar idan aka hana su fina-finai, ta iya yiwuwa a samu wasu daga Turai su zo su riƙa yi, waɗanda kuma su kuma bayan da za ka yi da su, kuma Hausawan ne ko a cibiyar abin ya koma ƙasashen Turai. Yana ganin gwanda a ce abin yana cikin gidanmu, muna da hukuma a ƙasanmu, a jihohinmu na Hausa musulmai, waɗanda hukuma ce mai kula da abin. Ga 'yan fina-finan kusa da mu suna amsa sunan addininmu da al'adarmu, akwai yiwuwar mu a riƙa tuntuɓar su ana masu shawarwari, bai kamata ku yi kaza da kaza da kaza ba, a samar da ita irin waccan hukuma. Shi wannan shine nazarinsa.
To irin wannan ni nake kira akai. Abin da ya rage yanzu, mu muna so mu ma mu ja ragamar yadda za mu iya kawo ra'ayinmu na zuciyarmu. Me ra'ayinmu na zuciyarmu? Muna so mu zo mu ɗabbaka abu ko ba komai, addini, al'ada shine, saboda ita wannan rayuwar temporary rayuwa ce. Duk abin da kake yi, abin da Ubangiji zai tambaye ka, me kai da rayuwarka da lafiyarka, me ka amfani da shi. Kuma Allah shi kaɗai ya san zuciya. Me mutum yake so yi, wani zai iya ba da gudunmawa ɓarin likitanci, wani zai iya ba da gudunmawa ɓarin fim, wani zai iya ba da gudunmawa ɓarin malanta, wani zai iya ba da gudunmawa aikin ɗan sanda. Ba inda mutum ba zai iya ba da gudunmawarsa ba. To sabida haka in dai kai musulmi ne, da ka bar wannan gurin vacant, musulman ba sa ciki, duk muka ji tsoro yanzu muka yi folding hannunmu muka ce ba za mu yi fim ɗin Hausa ba. To Hausan nan kar ka manta cewa ai yare ce, ai ba addini ba ce. Za ka iya samun mutum ma wanda ba shi da addini Bahaushe ne. To idan muka ban musu suka zo suka ɗauki wannan fim ɗin suka sa aƙidinsu kuma suka turo mu, 'ya'yanmu suka kalla da 'yan uwanmu, kaga sun gurɓata mu, sun yaƙe mu. To hai gwanda mu musulman mu zauna a ciki ana gani da kyau ba kyau, ana ƙoƙari inda ya lalace nan a taɓo shi ta nan, in Allah yadda wata ran zai daidai. So ina ganin wannan dai shine.
To wannan kira da ya a lokacin ya sa na yi magana, na ce tabbas akwai matsalolin da in suka faru za a samu larura, wani abu mai muni, wannan ma mai muni, wannan haramun, wannan ma haramun. Ya zama ba dole sai an hau ɗaya a ciki, sai a zakewa ɗaya. Shine suke cewa irtikabu a kaffi da rain wajibun. In aka samu wato cuta abu duka biyun dole sai ɗaya ya faru, sai a duba mai sauƙi sai a haye masa. Idan kuma abubuwa ne da ba su shafi zunubi ba, idza tazahamatul umuru quddima ahammuha, quddima ahammuha. Idan al'amura suka taso, kowanne dole sai an yi kuma babu makawa, kowanne kuma mai kyau ne, to sai a duba wanda fi muhimmanci sai a yi, sai a ɗauki al'ahammu fal muhim. Wannan kenan.
To yanzu a wannan gabar tambayar da muke wa malamai, shin fina-finan Hausa sun kai matakin da a yanayin da suka yi sun zama larurar da dole sai mutane sun kalla? Ba ina nufin daga addinance ba, ma'ana daga ɓangaren mutanen su suka mai da kansu haka, sun yi lalacewar da wa'azin da ake ta yi bai hana su daina kallo ba. Shin malamai suna ganin akwai hanyar da za a bi a riƙa tsaftace fina-finai, a samar da fina-finan da su kuma a cikinsu za a riƙa nuna addini, kamar da shi ya ba da shawara yake cewa akwai inda yiwuwar ma a fim wanda zai zama maza ne zalla, wanda za a nuna wata ilmantarwa ko wani abu? Wannan amsar malamai su ya kamata su ba da wannan amsar. Shin larurar fim ta kai matakin da za a irtikabu a kafin darare ne ko bata kai ba? Ni dai ban ce komai ba, tambaya ce ne. Ina jira daga cikin malamai a samu wani ya fatawa akan wannan, ya wanke tunanin mutane haddani gaba ɗaya game da wannan batun. To idan muka duba kalaman da ita wannan baiwar Allah ta yi, muka duba kuma abin da shi wancan dan fim yake cewa zai iya yiwa ya faru, da kuma irin barazanar da muke fuskanta a yanzu, ba shakka wataƙila tunanin ɗan adam zai iya ba da irin tunanin da shi yayi, cewa wataƙila yin fim ɗin a riƙa yi, a riƙa tsaftacewar ya fi a ƙi mu musulmi, kuma arna su riƙa yi, su riƙa cuta, su riƙa yaɗa sharri a ciki kuma da yaran mu, ko wanda za a iya kai su ƙasashen Turai su koyi yaran mu, ko wanda ma yaran namu dai ba musulmai ba ne. To kaga wannan dole yana buƙatar musulmai su duba. Wannan shine abin da zan faɗa game da wannan gabar. Amma game da awo tsakanin yan TikTok da yan fina-finai, da jimawa wani ɗan fim na ga an saka clip ɗinsa ko bidiyo ne yana magana cewa ɓannar da ake yi a TikTok ta danne, ta zama ta shafa duk wata ɓanna da ake tuhumar yan fina-finai da aikatawa. To kamar yadda na faɗi a baya, wannan ba zai zama hujja ɗan fim ya kuɓutar da fim ɗinsa. A kullum ana faɗa maka ɓannar da kake, kuskuren da kake, kada ka duba laifin wani, yadda naka kuskure ne kai ƙoƙari ka gyara. Shi ma sai a yi masa nasiha, shi ma ya gyara nasa, domin duka ɓannar ake so a daina, ba a so wata ɓanna ta ɗore. To amma a aikace muka duba za mu ce babu dalilin da zai sa a ɗauko abin da ake yi a cikin TikTok a haɗa da fim, saboda shi fim abu ne tsararren abu da yake da jama'a, yake da hukuma, yake da waɗanda za su ba da umarni su hani. Kaga ba zai yiwu a ce ya tafi kara zuba irin yadda 'yan TikTok suke ba. Shi kuma TikTok wata mutum guda ɗaya ce, ko wani mutum guda ɗaya ne, wani ma kafiri ne yake magana da Hausa, wata karuwa ce bakin iyaye da aka kore ta daga gida, ta san ba ta da wani abin nan sauran mutunci a idan jama'a, za ta iya zuwa ta yi wannan. Wataƙila wata ma ba ta da asali, ba ta san su waye iyayenta ba, kawai ta tsince ta ne, wataƙila ta girma gidan reno, ko kuma a ta taso tana jin labarin ba ta hanyar aure iyayenta suka haife ta ba. Wacce take da wannan sanayyar game da jininta ta san ba ta da wani asali mai kyau, abu ne mai sauƙi ta abin da ta ga dama a irin wacce manhaja. To kaga bannar da za ta iya yaɗawa dole za ta ɗara bannar da za a iya gani a cikin fina-finan Hausa, domin irin wannan da za ta je ta shiga fim, ai ba ta isa ta abin da take a TikTok a masana'antar fina-finai ta wanye lafiya. Kuma ko da ba hukumar ta ce fina-finai, su 'yan fim ɗin ba za su karɓi wannan ba. To saboda haka gaskiya TikTok ana yaɗa sharri, kuma da wasu 'yan kaɗan da muke yaban su waɗanda suke yaɗa alkhairi, ko waɗanda suke wa'azi, ko su ma 'yan fim ɗin ne sai ga sun zo suna wa'azi suna nasiha. Gaskiya wannan abu ne mai kyau. Da wasu 'yan mata haka za ga sun zo da wasu matan aure suna ƙoƙarin yin wa'azi. To wannan duk rage ɓarna ne, ya fi alkhairi da a bar waɗancan masu yaɗa sharri su ci gaba da yaɗa sharri. Abu na ƙarshe da zan faɗi game da wannan batu shine nasiha ce zuwa ga kowa da kowa. Wannan duniyar da muke cikin ta a yau, jiya ba mu ba ne. Kamar da jiya ba mu ba ne muke a cikin ta yau, to mu sani gobe wataƙila ba mu ba ne. Akwai ran da za a wayi gari babu ni babu kai. Su 'yan TikTok ɗin duk sun mutu, in ma ana TikTok to wasu ne gaba ɗaya waɗannan duk sun mutu, da masu raye-rayen, da masu guje-gujen, da masu duk abin da suke a TikTok gaba ɗaya ana kabari, da masu wa'azin duka. Ba wani wanda ya saura. Haka 'yan fim ɗin, da su masu fim da masu kallon da malaman, zamani zai zo ko da ana fim a duniya to ba dai a ce waɗancan ba ne, waɗannan duk suna cikin kabari. Gaba ɗayan mu waɗannan wanda muka haɗa zamanin nan, akwai lokacin da zai zo gaba ɗayan da muka yi tarayya a doron ƙasa, za mu yi tarayya da gaba ɗaya ƙarƙashin ƙasa. Mun yi tarayya a doron ƙasa inda za mu iya musayar ra'ayi wajen ba wa juna shawara mu gyara. Akwai ran da za mu yi tarayya a ƙarƙashin ƙasa inda wani ba zai iya ba wani shawara ba, inda ko da wani ya ba wani shawara bai isa ya ɗauka ba, domin aiki ya ƙare, kawai hukunci ya rage. Gurin da mutum zai riƙa fatan ina ma ya dawo doron ƙasa ya samu ko sujjada ɗaya cewa Allah da ko ya nemi yardar Allah. To yanzu kana lumfashi baka mutu ba, kina lumfashi baki mutu ba, ni da kai da ke duka muna da damar mu gyara gabanin azara lumfashi, rai ya gangan jiki. Lokacin da za a sa ki cikin likafani, a sa ki cikin makara, a tafi da ke a tona ƙasa, a tura, a binne, a taho a bakki, mala'iku su sauka su muke tambaya a gurin da babu wayar hannu, a gurin da babu network, babu service, a gurin da babu ƙwallon tarki, babu duk wani abu da zaki iya dogara da shi sai abin da kika aikata. Ranar da zaki ɗanɗana kuma ki girbi abin da kika shuka.
Mu ji tsoron wannan ranar, mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu da Allah tun gabanin fashin Allah ya riske mu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.